Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Ya fahimci yanayin Abban ƙwarai, ya amsa da to, ya fice riƙe da jakar Humaira. Ita ma ta durƙusa ta yi wa Abban sallama, tana hawayen wannan kwantaccen damuwar da ta gani tattare da Abban. Mami ta zume musu bala'i. Abba, ka yi haƙuri, ya ɗan yi murmushin yaƙi. Ba komai mamana, je ki, Allah ya muku albarka. Ta amsa da amin ta fice. Wannan zuwa dai bai musu daɗi ba sam. Suna tafe tana satar kallonsa. Hannunsa sarƙe a nata, amma baya ko kallon inda take. Sai ma fuskarsa da har lokacin babu ɗigon walwala. Har suka je gida bai fasa yadda yake mata ba. Ya fita a mota tana kallo, ya zagaya ya buɗe mata murfin ta fito, sannan ya maida ya rufe motar. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ɗakinsa ya wuce kai tsaye, tana kallonsa tana kuma lura da shi, sai ta kasa jure wannan fushin da ya shiga sanadin kukanta da ɓacin ranta. Ta ji kamar an ƙara ninka mata ƙaunar Fadil. Ita fa a yanzu ma gani take yi sanda yake mata wasa ne, shafar mai ne akan wanda take masa. Ta kasa wucewa ɗakinta kamar yadda ta yi niyya. Kawai sai ta bi bayan shi, ta iske shi yana fidda riga, daga shi sai farar singileti. Ya ji shigowarta, ya daure iya daurewa bai ɗago ya kalle ta ba, amma fa ko kawa yake yi da zuciyarsa. Ta ƙaraso, ganin kansa a ƙasa sai ƙoƙarin cire agogo yake. Ta sa hannu a saman haɓarsa ta ɗago kansa, idanuwansa suka sarƙe a na juna. Hawaye take fitarwa sosai, tsabar ganin kamar a yau ta rushe dukkanin wasu alƙawarurruka da ta ɗaukar wa kanta na ba za ta taɓa ɓata ran mijinta ba, abin ƙauna da santa ba har abada. Amma tun ma basu je ko ina ba ta hassasa mishi ɓacin rai. Habibi, ka yafe min dan Allah. Shi kuwa bata san cewa kukan ne baya so ba. Yayi saurin goge mata su, zuciyarsa na ɗan sassauta ɓacin ran. No Baddo, please, ya isa, karki min illa. Ni damuwar ki ce na tsana, bana son abin da zai ƙara sanya min ke kuka. Ba za ki gane ba zafin da zuciyata ke yi idan kin shiga damuwa ba. Wallahi nakan daina ganin girma da mutuncin wanda ya haddasa damuwar dole gare ki. Ke ce bana son daga kin shiga damuwa. Duba ki gani, mun fita da farin ciki mun dawo da ɓacin rai. Wannan mamun taki ni sai kuma ya haɗiye abin da ya niyyar faɗi. Ta shiga bashi haƙuri da kwantar masa da hankali, suka mance da dukkanin wani ɓacin rai da damuwa sai wacce ta zama dole. A can Bici kuwa Anti Maijidda ce ta yi shiru kawai ta zuba wa Baba Amina ido, wacce tun safe ta yi sammako ta zo gurinta ita da Raihana da tuni ta kammala jarabawa. Haka nan mai yiwuwa ne kuwa Amina, ke fa kin san komai tsakanina da Maryam. Kina ganin yaranta za su karɓe ni? Baba Amina ta yi murmushi. Wannan fa duka mai sauƙi ne Mai Jidda. Ai shi aure nufin Allah ne. A baya daga ni har shi yaya ba mu taɓa kawowa ba akwai ranar da zancen makamancin haka zai gifta tsakaninku ba. Kar ki ga na riga shi zuwa ki zaci wani abu. Kawai dai ya wakilta ni ne saboda baya son ya fara zuwa da kansa a samu rashin goyon baya. Ni dai ki cire tunanin wata Maryam da yaranta a zuciyarki. Raihana ma ai diyarta ce, amma baki ga yadda take murna da wannan haɗin ba. Mai Jidda, ki sa a ranki rayuwar ɗan uwanki musulmi zaki taimakawa. Ke ɗin mace ce ta gari da muka yi amanna da tarbiyyarki da kyawawan ɗabi'unki. Mun kuma sani za ki riƙe yaya da amana. Ba sai mun tsaya ɓata baki wurin labarin wace ce Maryam ba. Kusan ma kin fi mu saninta akan kowa. Amincewarki kawai muke da buƙata a yanzu. Don Allah kar ki tuna kowa, ki daure wannan zuciyar taki. Ki samar wa yayana gurbi a cikinta. Dariya Anti Mai Jidda ta yi, Amina kenan. Shikenan, na ji da gare ki. Sai ya zo ɗin, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Ye, amin anti amaryarmu, godiya godiya. Suka juya gaba ɗaya, Rehana ce ta rungume Anti Mai Jidda ta baya, tana murna da wannan sambatun. Ita ma Ummita ta fito tana dariya, ashe akan kunnuwansu aka yi komai. Jairan yara, dama laɓa kuka yi mana, o ni Amina. Anti Mai Jidda kuwa murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Duk rashin shirinta a magana.
Raihana ta zagayo ta zauna tana dariya. Ni dai baba ba laɓa na yi muku ba, Ummita ce fa ta yi baƙo shine muka fito tarbarsa. Jin haka suka ƙara duban Ummita, ta sunkuyar da kai tana murmushi a kunyace. Ta shirya tsaf kuwa abinta cikin wata koriyar atamfa, sai mayafi ta yi kyau shar da ita. Ruwan ɗin har ya iso? Faɗin Anti Mai Jidda ta gyaɗa kai tana murmushi. Ki je to kar a bar shi da zaman jira. Suka fice har Raihana tana cewa bari ta je sai ya ba da tukuicin kwalliyar da ta yi mata. Suka bi su da kallo suna murmushi. Af, wai Ahmad tun zuwa na ban gan shi ba. Yana gidan ɗanki, wato ɗan Anti Mai Jidda babba Bashir. A can ya kwana, ai na jiya yana cewa ƙarshen satin nan shi Ridwan ɗin zai turo ko? Shi ma dai Al'amin ɗin mai neman auren ɗiyarki Raihana a satin nan zai zo a yi magana. Ba dogon lokaci za a sanya ba. Wata ɗaya kawai yaya ya ce idan har ba su ne suka zo da wasu uzurrukan ba. Sosai Anti Mai Jidda ta ji daɗi, ta yi addu'a akan Allah ya amince. Su Baba Amina da Raihana ba su suka bar garin ba har sai yamma cike da tsarabar da Anti Mai Jidda ta haɗa musu. Bayan tafiyarsu ta yi waya da 'yan uwanta akan buƙatar da Baba Amina ta zo da ita. Babu wanda ya kawo kushen abin sai ma fatan Allah ya tabbatar da alheri. Mami zaune a falon aminiyarta tana kuka ka shirɓan. Hajiya Lubna ko sai afkin girgiza ƙafafu take yi. Can dai ta ja tsaki. Maryam, kukan nan fa ba zai mana wani magani ba. Ni yanzu kin ƙara dagular lissafi na. Da wannan auren na Dadi Kabir mijinta zan ji ko kuwa da wannan rigimar da ta ɓallo miki? Ni fa a ganina kawai ki je ga Babandi ki ba shi haƙuri. Ita kuwa Taslim ki mayar da ita can ƙauye wajen Anna ta haihu. Kafin wannan bara gurbin labarin ya fashe a gari kowa ya ji warinsa. Na yi tunanin haka Lubna, sai dai kuma Anna ta rantse min muddin na turo mata tsatson Isu wajenta sai ta tsine min. Kina gani yanzu fama suke yi na yadda auren Janet zai koma. Daga zuwa raka Annar da ta yi sai saƙon saki ta samu daga baban yan biyu, dama danginsa a wuya suke da ita. Yanzu batun da nake miki fa har sun aura masa wata ‘yar uwarsa. Wannan tashin hankalin ma ni yayi min yawa Lubna. Ta ko ina babu sauƙi. Aikin Babandi ya kwaɓe, Kirsar ma ta daina aiki. Ga fituwa cikin matsala, ga Kasim da shaye-shaye. Na shiga uku ni kam. Sai ta ƙara fashewa da kuka. Amincinsu babu yaudara, aminci ne irin wanda hali ne ya zo ɗaya. Tun farko aka ƙulla. Sai Lubna ita ma ta ji hawaye sun zubo mata. Su dai ba su wani yini cikin farin ciki ba. Matsala ba wata aba ce a wurinsu ba, nan da nan da sun ɗau waya sun kira Babandi ko sun ƙulla wani makircin shikenan sun magance ta. Yau kuma su ne cikin ta birjik amma babu wani sauƙi. Ita dai idan Honorable ya auri Hajiya Farida mai dam tata ta ƙare, mace mai tarin dukiya da usuli mai kyau, 'yar gidan malamai da maza da yawa suke kai mata hari. Tana da bala'in nutsuwa da kuma kamun kai, uwa uba aji da girmama mutane. A yanda ita ko ba ta kallon dangin Honorable da gashi, ai ta san rayuwa dai ta jin daɗi babu ita babu shi a gidan nan. Ki bari Maryam, yanzu dai kin dai ji Babandi na kira shi a gabanki baya gari, ya je ganin gida, idan ya dawo sai mu je mu same shi. Yanzu a tunaninki ba ƙarya yake yi ba? Hajiya Lubna ta girgiza kai. Kayya, bana tunanin hakan ko kaɗan. Kin san ai ban ce masa da ke zan zo ba. Ban ma nuna masa muna tare ba, ballantana a ce dan saboda ke zai min ƙarya. Ki dai bari za mu je ɗin, zan kuma tuntuɓi Hajiya Zainab batun zuwa Kamaru da za mu yi. Ya kamata mu je a kwanan nan. Da wannan suka rarrashi juna, Mami ta wuce gidanta. Cikin sati aka sanya ranar auren Raihana da Ummita lokaci guda. A sannan Ummita ta dawo Kano wurin Baba Amina, inda ta bar Ahmad a can gidan Anti Mai Jidda don yaron sosai ya yi wayo ya saba da su. Tafiyar Ummita sai ya kasance ko a jikinsa. Suka yi wa gidan Humaira tsinke, sun mata bazata domin ko kaɗan ba ta da labarin zuwansu. Zo ka ga murna da farin ciki har da su hawaye a wajensu. An kwana biyu ba a ga juna ba, don Raihana ma sau ɗaya taɓa leƙa mata ta kafa hujja da jarabawa. Sun sha hirar duniya tamkar kada su rabu. Babu inda ba su taɓa ba, har zancen auren Abba da Anti Mai Jidda da ita Humaira ba ta da labari sai a lokacin. Kwatanta irin farin cikin da ta ji ba zai misaltu ba. Sai bayan sati da saka ranar su Raihana sannan Abba ya je wajen Anti Mai Jidda. Kuma alhamdulillah sun ƙara fahimtar juna. Kasancewarsu abu na manya nan aka tsaida sati guda kacal domin ɗaurin aure. Haka Abba ya dawo gida zuciyarsa tamkar bai san wata abu ba mai suna baƙin ciki ba, saboda kyakkyawar tarbar da shimfiɗar fuska da ya samu daga Anti Mai Jidda da iyayenta. Mami duk abin da ake ciki ba ta da labari, na sanya ranar Raihana kawai Abba ya faɗa mata, shi ma sai bayan dawowarsa daga bicin da bata san ya je ba. Wani malaulan abu ya tsaya a maƙoshinta. Yanzu Iso har an sanya ranar ɗiyata ka kasa faɗa min? Ai ba Amina bace ta haifa min ita ba. To na rantse maka sai Raihana ta dawo gidan nan tunda dai ni mahaifiyarta ce babu banzar da ta haifa min ita. Ta faɗi cike da buri tana jijjiga, hancin nan duka ya buɗe tsabar masifa.
Abba baya tunanin wani hargaginta zai ɓata masa rai. Shi fa har ya soma jin sa angon ma tun kan a ɗaura auren nan. Wani murmushi ma ya saki. Ba Amina ce ta haifi Raihana ba, ke ce, amma kuma ni Isu tunda har Raihana ta nuna ta fi ra'ayin zama a gidan 'yar uwata, baki saki juya ni ba ki sa na maido da ita nan ba. Idan kin ga Raihana da Ummita a gidan nan, to ki sani auren su ne ya gabato. Ta wurga masa harara kamar idanunta za su tsinko su fito. Kai ka san wannan Isu, ni dai na san ni na raini cikin Raihana na kuma haifa a bata, babu wanda ya isa ya min iko da ita, mu zuba mu gani. Tana kaiwa nan ta yi gaba. Yasar da tun soma zancen nasu yake durƙushe gaban Abba sakamakon kiransa da ya tattauna batun kasuwa, ya ji babu daɗi ko kaɗan. Wai yaushe mami za ta sauya ne? Ko dai dama haka take? A yanzu rayuwa ta ladabtar da shi, ko kuma a ce soyayyar da yake yi wa wata budurwa da lokaci guda ta nuna ba ta ƙaunarsa, abu ne da bai taɓa faruwa gare shi ba. Sanadiyyar yarinya ya nutsu ya kuma rame da tunani, ya ƙara shiga cikin hayyacinsa, ya bar dukkan wata fankama da ƙarya da yake yi, don ko da ya soma nuna mata fatakar kuɗi, nuna masa ta yi ba su ne a gabanta ba. Kai ina magana ka yi shiru, ina tunanin ka ya tafi? Da wannan ya ba tunane-tunaninsa da mamakin yadda maganganun mami ba su yi wani tasiri sun ɓata wa Abba rai a wannan karan ba. Rana ba ta ƙarya. ‘Yan uwa da kuma abokan arziki ne suka shaida ɗaurin auren Hajiya Mai Jidda Bukari da mijinta Alhaji Isu Mai Agogo a garin Bichi. A ranar kuma Abba ya juyo inda aka tsaida kwanaki 3 na zuwa Anti Mai Jidda kamar yadda ta buƙata. Ranar da ta kama na kawo kayan ɗakin Anti Mai Jidda wanda Abba da kansa ya ba da aka yi, cikin iko na Ubangiji a ranar Mami ta fice zuwa gidan Babandi ita da Hajiya Libna. Ita kuwa Taslim ta kaɗa yawonta gidan fituwa don a yanzu gaba ɗaya komai na duniya ya yi mata ƙunci. Baba Amina ta iso aka sanya komai a ɓangaren Anna. Babban falo ne sai ɗakuna biyu kowanne da ban ɗaki a ciki. Sai kuwa ƙofar kicin da ke garkame. Tun farkon ginin gidan dama Abba wuri biyu yayi. Mami bata ko firgita ba don a sannan tana ganin ko igiyar wake Abba ya sha ba zai ƙara ganganci yi mata kishiya ba. Ƙarshe ma zuwan Anna sai wurin ya koma nata. Ko da a kammala, Baba Amina bata bar gidan ba domin a ranar ne Anti Mai Jidda za ta shigo ɗakinta. Har yamma tana kicin suna aikin tarbar baƙi. Ita da Ladidi ta ji labarin auren da Abba ya yi a bakin Baba Amina. Sai lamarin ya bata mamaki. Tana kuma da tabbacin uwar ɗakinta ba ta da masaniya. Ta sani dai akwai babbar matsala idan ta dawo gidan. To hatta siyasar da suka dawo daga kasuwa tare da Abba, sai a lokacin Abban ke sanar da su. Ba su ce komai ba sai fatan alheri. Sun dai kame bakinsu daga sanar da wani cikin 'yan uwansu bisa umarnin Abba akan shi da kansa zai faɗa wa mama. Abin da bai musu daɗi ba, musamman jin wacce Abban ya auro, matar da ba sa ga maciji tsakaninta da mahaifiyarsu. A gidan baban kuwa Mami da Hajiya Libna suna ta kai ruwa rana da shi, inda ya ce shi fa sam daidai da fuskar Mami baya ƙaunar gani a yanzu. Ya ƙara da faɗin, idan har za ta mance alaƙar shekara da shekaru ta ci mutunci na, ki faɗa min ta yadda ni kuma zan kasa ɗaukar fansa akan ɗiyarta. Ke dai Hajiya Libna aikin san irin bakar wahalar aikin da na ci akan kishiyarta mai rasuwa Fatima, wanda a ƙarshe muka ci galaba kuma aka aika da ita lahira. Amma duk wannan bai hana Hajiya Maryam rintse idanunta ta zazzage ni ba. Mami dai ta ma haƙura da ban bakin ta yi shiru kawai. Ranta zafi yake idan ita haushi ma yake bata. To mutum ne tunda an bashi haƙuri ai shikenan. Menene kuma na jan magana ta yi tsawo har yana tune-tune. Haƙuri dai za ka yi Babandi, tunda mai afkuwa ya riga da ya afku. Komai ya shige. Ita kanta Hajiya Maryam yanzu ta fahimci komai na rayuwarta ba zai tafi daidai ba sai da sanyawar hannunka, wa iyaz billah. Yanzu dai a sulhunta kai mana maganin kokenmu. Yayi wata bahagwar dariya, shikenan. Yanzu na ji komai ya wuce. Ku faɗi buƙatunku don sauri nake zan shiga kasuwa. Gobe sammakon tafiya kamar zan yi a motata. Akwai wani sirri da zan je karɓowa wurin kakana. Ganin haka Hajiya Libna ta gyara zama ta karanto mishi nata damuwar fin ƙarfin da surukarta matar ɗanta Kabir ke ƙoƙarin nuna mata a kansa. Kai ka ce ita ta haifa mata shi. Takamarta kuma dan mahaifinta ya fi Kabir ɗin ma da ma mahaifin Kabir ɗin kuɗi. Sai kuwa batun auren da mijinta ya yi ta ƙara da faɗin. Ni wallahi ko irin aikin da ka yi wa Fatima ne shi nake buƙatar ka yi mata matuƙar za a dace. Ai ina Hajjaju ba za ki iya yin irin kissar da Hajiya Maryam ta ba. Hatta da ni ina yabawa da wannan ƙoƙarin da ta yi na tsawon shekarun nan. Ke kuwa kina da saurin fushi da zuciya. Ba za ki iya ɓoye abin da ke ranki ba irin nata. Ki dai bar komai a hannuna, ke kuma Hajiya faɗi mijinaki. Mami ta ɗan muskuta ta soma magana. Babandi ka riga da ka san nawa. Na tsani na buɗe idanu na ga Humaira a cikin gidan Daula alhalin nawa yaran suna terere. So nake ko haukata ta ne kai idan ma ba za ta rabu da tsinannen can ba. To.
Don Allah a yi abin da ita ma ba za ta mori rayuwa ba. Sai abu na gaba, Alhaji ba kawai kallo na yake, yana kuma zaune da ni ne, amma bai yarda da ni ba kwata-kwata. Yana zargina sosai, ina buƙatar na mallake shi ko ta wani hali. Wallahi wannan karar na shirya Babandi, ko menene zan iya aikatawa muddin zan mallaki abban yara. Sai kuma na ƙarshe, ka taimaka min da wani aikin da zai yi sanadin cikin Taslim, kar ta haifar min abin da zai jawo na ji kunya. A'a Hajiya Maryam, kar ma ki fara ko da wasa, kar a yi gangancin taɓa halittar da ke cikin Taslim. Ina son abina ta haifa ta kawo min, na samu gagarumin albishir daga cewa wannan abin da za ta haifa shi zai ƙara ɗaukaka darajata, kuma zan yi mahaukacin arziki. Ki bar ta ta haifa min, idan da rabo ma bayan ta haihu sai ki ga na aure ta, mun rayu cikin daula. Sauran maganganun naki kuma ki bar min wuƙa da nama. Komai zai tafi daidai da zarar na dawo. Na faɗa muku wani sirri zan karɓo. Wannan sirrin kuwa na kai shekaru 8 ina neman sa. Sai yanzu na samu kakana ya aminta zai bani. Na rantse muku ba mazajen ku ba, hatta da abokanansu da ma danginsu sai kun dinga yi musu kwarjini, kun ƙara zama abin so a wajensu. Suka ji wani sanyi na ratsa zukatansu, suka dubi juna da murmushi a saman fuskokinsu. Lallai kuwa idan har wannan aiki ya kammalu, na maka alƙawarin tafkeken gidan da ya fi wannan Babandi. Hajiya Libna ta furta da wani zumuɗi don har ta hasko tana juya baban Kabir da ma mutan gidan. Ita kuwa mami ta tuna da akwai sauran zance a bakinta, don haka ta tari numfashin Babandi da ke shirin magana. To amma ya zancen mai Jidda da ka taɓa yi min? Kar ka manta sanadinsa muka samu saɓani. Ni dai ka taimaka idan wani abin ka hango tsakaninta da Alhaji ka sanar da ni a yi wa abin tufka tun yanzu. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Babe Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.